والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
الله أكبر.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طيب لكم من النساء مثني وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أذل بالموت رقاب الجبابرة. الحمد لله الذي جعل الموت هي السبيل، ومن يكن لم ينتهك برجله فكأنقل. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. وبعد، ‘yan uwa na wannan gari na Wamba a cikin wannan wato yanki na Naija, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci wacce farkonta yake ɗauke da amincin Allah, tsakiyarta rahamar Allah, ƙarshenta albarkar Allah, wa hiya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 8 ga watan Rajab, shine wata na bakwai a cikin watannin Musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, yayin da ya daidai da 6 ga watan 4 shekara 2017. Ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari zai iya ganin azumi, yau tsakaninmu da watan Ramadan kwana 50 da ‘yan kwanaki ne ya rage. A munasabar shigowarmu wannan gari, kamar yadda aka jiɗe daga cikin ‘yan uwa ya faɗa, wato shine dakta a Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare shi da za a yi naɗi na sarauta, shine munasabar shigowarmu wannan gari. Tunda muka shigo wannan gari ɗazu da magariba da shi ɗan uwa Malam Abdullahi wanda ya yi takanas ta fandogari zuwa wannan gari na Wamba, ya yi karatu da magariba, sannan da kuma shi Allama, wato kar ku ɗauka cewa alaramma ne kaɗai, ina yanzu watakila wani yana karatun Ƙur'ani tun da yake bai taɓa jin irin wannan ƙira'a ba. To wannan ƙira'ar da alaramma ya karanta ita ce ƙira'ar Hamza an Khalaf. Shi yasa an mutum yana karanta Shaɗibiya zai ji al-Imamu Shaɗibi yana cewa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imaman saburan lil Qur'ani murattila. An gane? Rawa Ahmad al-Bazzi huwa Muhammadun ala sanadin wa huwa al-mulaqab qumbula. Wa amma al-Imam al-Mazini sarihum har zuwa ƙarshen abin da al-Imam Shaɗibi ya ci gaba da tafiya. Saboda haka kwa iya ganin shi yanzu ya ja baki, in an jima kuma ka ga yana wa'azi, karkai mamaki. Dan ba mahaddacin Qur'ani ba ne kaɗai, a'a, an san ma'anar abin da aka haddace kuma na Qur'ani. A ‘yan uwa, saboda dare ya ja, Kuma na ga iska tana ɗan wulƙita, wato iska wacce ba ta hadari ba. Wannan ƙofar gidan da muke a tsaye, labari ya same ni ta hanya ingantacciya cewa ƙofar gidan tsohon madakin Wamba ne, wato Malam Garba. Kuma labari ya same ni cewa bai daɗe da rasuwa ba. Kafin shi akwai ɗan uwansa, ɗan uwan bai daɗe da rasuwa ba, shi ma ya zo ya ba ɗan uwan. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Su duka biyun inda suka tafi, Allah ya sa ya fi inda suka bari. Abinda suka yi na aiki mai kyau, Allah ka ninninka musu, wanda kuma suka yi na kusakure, Allah ya yafe musu. Wancan zuwan da muka yi, ina shigowa garin nan akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwa, Malam Haruna, tsohon soja. Ɗazun nan nake tambaya, nake cewa ina ɗan agajin nan yake, aka ce mun ai azifatul azifa, laisa laha min dunillahi kashifa. Kuma labari ya same ni ta hanya ingantacciya cewa yana daga cikin mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa tawfiki, shi Ahlus sunna, matarsa Ahlus sunna, ƴaƴansa duka Ahlus sunna. Labari ya ishe ni ta hanya ingantacciya cewa akwai huɗu daga cikin ƴaƴansa ma dukansu ƴan agaji ne na addinin musulunci. Kaga shi ya zama sojan gwamnati a farko, daga ƙarshen rayuwarsa ya zo kuma ya zama sojan musulunci. Wani malami yana faɗa yana cewa asharaful a'mali qatibatan, mafi ƙololuwar daraja a rayuwar ɗan adam shine an tamuta khadiman li hadha. Allah ya ɗauke ka kana mai hidima ga wannan addini. To, alaran ma saboda ba lokaci, ayoyi guda biyu kaɗai za mu tafi zuwa gare su, sai mu ɗan yi tunatarwa akan wannan munasaba da take da alaƙa da kowa tana kansa, ita ce mutuwar. Yadda waɗannan mutanen suka tafi, wallahi mu ma sai mun tafi. Ko izala kake yi, ko ma wani bala'i kake yi, in ma cewa kai ba ruwan kama da Allah dai, oho, akwai mahaɗar da sai an haɗu. Shi yasa Shekul Islamu bin Taimiyya, tsarewar da aka yi masa ta ƙarshe a kurkuku, bayan an gane an cutar da shi, an zalunce shi, shi yasa malamai suka ce yana daga cikin uzurrukan da suka sa ba zai iya yin aure ba, saboda mutum da ya yi shekara 1, 2 a waje, za a zo a ƙulla mai sharri, a kai shi kurkuku ya shekara 4, 5 a can, da ya dawo a sake ƙulla mai sharri, ya sake komawa kurkuku. Wace mata ce za ta yi auren shi? Tsarewa na ƙarshe da aka yi masa bayan an gane an cutar da shi, wanda suka zo suna ba shi haƙuri cewa ya haƙuri, ya ce musu ai ba matsala ba ne. Ya ce da ku da kuka yi amfani da dama ta mulki kuka tsare mu, da mu da aka tsare sai ya ce musu falmautu ta jima'una, mutuwa za ta haɗa mu da mu da ku. Ya ce masa na biyu, wal qabru yadummuna, kabari zai tattaro mu, gurin kwanciyar mu da mu da ku daga ƙarshe ƙasa ne. Sannan ya ce wal qiyamatu tajma'una, kuma ƙiyama za ta haɗa mu, za mu je mu tsaya gaban Allah da mu da ku. Ya ce wal hakimu bainana wa bainakum Allah, ranar kuma wanda zai zo ya hukunci tsakanin mu da aka tsare da ku da kuka yi amfani da dama kuka tsare mu, wanda zai zo ya hukunci a ranar shine Allah subhanahu wata'ala. Dan haka wannan shine alaramma ka tafi a cikin suratu Ali Imrana a aya ta 190 da kuma suratul Baqara aya ta 160 da ainihin wato huɗu. Allah madaukakin sarki yana faɗa yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Na'am, Allah ta'ala ya ce mana inna fi khalqis samawati, wallahi a cikin abin da Allah ya halitta na sama da ƙasa. Yanzu Wani ƙwararren injiniya ne a duniya wanda ya isa ya maka gini ba tare da kafa dirkar da za ta riƙe masa ginin ba? Amma Allah saboda ƙwarewarsa ta kai ƙwarewa ya kafa sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ba tare da kafa dirkar da za ta riƙe masa ginin ba. Shi yasa ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, wallahi a cikin halitta sammai da ƙasai, waqtilafil layli wan nahari, da yadda dare da wuni suke sassabawa fa, to akwai abun lura, amma ba kowa ba ne yake gane wani abu zai faru nan gaba sai yana da hankali. Yanzu ba muna dan fara azumi ba? Na rantse da Allah a taron nan namu idan wani ya ga azumi mai zuwa, wallahi sai shekara ta zagayo wani ba zai ga azumin da zagayo ba. A yanzu wayannan mutanen da ake magana waccan shekarar da ta wuce ba da su aka yi azumin ba? Ga wani yanzu zai zagayo za a yi azumin ba su? To ka sani ko ni ne ko kai ne wani azumin zai zagayo za a yi ba mu? Kuma me ya faru? Sakamakon zuwan allailu wannan haru. Shi yasa za ku ga lokutan ɗan adam daga me suke fara? Ba daga sakan ba? Sakan. Idan agogo ta buga ba ana cewa dakkata sa'a ba, dakka ta dukku ta dukku sa'a. Yanzu idan akwai agogo kusa da kai yanzu, idan yana bugawa ba bugawa yake minti minti ba, tak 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 tak. Idan agogo yana bugawa sakan sakan, idan kana kusa da shi ka ɗauki hannunka ka ɗora a kan ƙirjinka, za ka ga yadda agogo yake bugawa tak, haka gabanka yake bugawa tak tak. Idan agogo ya zagaya so 60 ba an samu minti ɗaya ba? Idan ya zagaya minti 60 ba an samu awa ɗaya ba? To duk lokacin da kana zaune agogo yake zagayawa yake faɗa maka cewa lokaci yana wucewa, to fa haka bugawar gaban kowane ɗan adam yake faɗa masa fa lokaci yana tafiya ba. Shi yasa malamai suke cewa shi lokaci kamar takobi ne, in kai baka yanke shi ba shi zai yanke ka. Yau muna wace rana? Eh? A'a. Yau muna daren Juma'a ne, babu Alhamis kwata kwata. Saboda ka'ida ai ta Qur'ani dare ne yake fara zuwa sannan sai wuni ya zo. Ka karanta ayoyin Qur'ani sama da 50. Duk inda Allah ya yi magana ya haɗa su guda biyu, sai ya yi maganan dare sai ya maganan mai wuni. Yanzu yau ɗin nan muna daren Juma'a, gobe idan gari ya waye muna ranar mai Juma'a. Da zarar rana ta je ta faɗi, to ba maganan Juma'a, za a shiga daren mai Asabar. Jiya muna daren mai Alhamis, yau da gari ya waye muna ranar mai, yanzu ba rana ta faɗi ba, to babu Alhamis, muna cikin daren Juma'a. Shi yasa wani lokaci sai ka jama mai bara yana cewa a bashi nan daren Juma'a, saboda an baro Alhamis bata. To yanzu ko kai waye ko ɗan gidan waye kai, baka isa ba Alhamis ɗin nan da ta wuce a sake dawo maka da ita kai abin da ya kamata. Idan ta tafi ta yi me? Ta tafi. Matsala ta biyu kuma shine abin da ya rage, akwai ran da za ka tsaya gaban Allah sai an maka tambaya akan Alhamis ɗin tun daga farkon ta har ƙarshe, me ya faru a ciki? Me ya faru a ciki? Shi yasa Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halitta sammai da wa da ƙasai da yadda dare da wuni suke sassaɓawa, dare ya zo ya wuce, wuni ya zo ya wuce, wallahi akwai abun lura, amma ba kowa yake gane wani abu zai faru ba nan gaba, sai mai hankali shi yake gane wani abu zai faru. Dan girman Allah, duk wanda yake nan gurin, wane ne wanda da girman shi haka babu shi ta kawo shi duniya haka? Duk wanda ka gan shi a nan gurin to da ba haka yake ba. Zuwan dare da rana ne kawai sai ya gan shi haka. Zuwan dare da rana ne yake sawa abin da babu shi sai ka ga an samar da shi ko? To zuwan dare da rana ne yake sa kuma abin da aka samar da shi kuma sai an neme shi an rasa. Shi yasa Allah ya ce la'ayatin liulil albab. A wani gurin Allah ya yi haɗa ya yi rantsuwa guda bakwai. Daga cikin abin da ya rantse da su akwai waɗannan ɓangarorin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa shamsi wa duhe.
والشمس وضحيها والقمر إذا تليها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بناها والأرض وما طحيها.
Allah ta'ala da ya fara sai ya ce wa shamsi, na rantse da rana da kuma hantsin rana. Allah ya rantse da rana da me? Da hantsinta. Saboda a cikin rana akwai ayoyin Allah da shi kaɗai ya bar makansa sani subhanahu wata'ala. Tun da rana take fitowa yanzu shekarun duniya babu wanda ya san ko shekara nawa, kuma ba wanda ya san shekara nawa ya rage ta tashi. Baka taba jin gari ya waye ba an ce to jama'a kowa ya tanada haske ya ajiye fa duniya za ta shiga matsala. An ɗebo wasu ƙwararrun injiniyoyi za su hau sama, rana ta samu matsala za su gyara. Ka taɓa ji? Shi yasa Allah ya ce na rantse da rana da hantsinta, shine washamsi wa duhaha. Sannan Allah ya rantse da wata ya ce wal qamari idza talaha. Ina rantsuwa da wata a lokacin da wata shi kuma ya biyo ta. Yanzu wata ba muna da watanni guda 12 ba ne a shekara? Idan suka juya aka samu shekara, ba daga shekara ba ne ake samun shekaru? Yanzu fa matsalan fa duk wanda ya kwana a cikin mu ya tashi, wallahi kullun ƙara kusa da kabari yake. Da kayi in shekara 70 zaka yi fa, da an kayi shekara ɗaya an gurgure ɗaya saura 69. Da wata zagayo ka ƙara yin ɗaya saura nawa? 68. Wallahi a haka a haka wata rana sai ka cinye 70 ɗin. Shi yasa Allah ya ce la'ayatin li'ulil alba. Shine wal qamar idza talaha. Sannan Allah ya ce wan nahari idza jallaha, ina rantsuwa da wuni idan wunin ya bayyana. Sannan ya rantse ya ce wal laili, na rantse da dare idza ya gashaha, idan dare ya rufe ainihin wato wunin. Duk ko abin da Allah subhanahu wata'ala kaga ya rantse da shi, ko ka sani ko baka sani ba, akwai dalilin da yasa ya rantse. Rayuwar dan adam kakaf za ta ƙare ne a wayannan ɓangarorin guda biyu, ɓangaren wuni da ɓangaren wa, ɓangaren dare. Kuma na rantse da Allah a nan gurin kowa sai ɗayan biyu ya faru da shi. Ko dai wata rana idan ka kwanta daga kwanciyar ba za ka tashi ba, ko kuma in ka tashi ba za ka koma ka kwanta ba. Wallahi sai ɗayan biyu ya faru da kai. Yanzu nan Malam Abdullahi ya gama magana akan aƙida a wa'azinsa, cewa aƙidar ka jarinka, duk mutumin da ya rasa aƙida ya rasa makoma mai kyau. Ahli sunna da suka zo kullum abin da suke kiran mutane su yi ƙoƙari su gyara alaƙar su dawa da Allah, domin akwai ran da za a je a saka ka gurin da duk duniya ba wani mahalukin da zai kawo ma taimako. Ba irin tatsuniyar nan da ake ba cikin Tafrihul Khatir, a ce in an sa ka kabari wai wani mutum ya mutu, yana nan cikin Tafrihul Khatir. Mala'iku suka zo suka tambaye suka ce man rabbuka, ya ce Abdul Qadiri. Ma dinuka, ya ce Abdul Qadiri. Shikenan mala'ika ya daga guduma zai kwada mai, sai ga mala'ika Abdul Qadir ya zo gurin, ya ce wallahi in ka taba shi zan mayar da aljanna wuta, wuta ta koma aljanna. To saboda haka shine suke kawowa wai a cikin wani bawa da ya tsira wajen tambayar waye Ubangijinka, ya ce Abdulkadiri. Duk ka bari ran da mala'ika ya tambaye ka a kabari ka ce mai Abdulkadiri. Ko akwai wanda ya je nan gurin ya dawo ne, ballantana mu tambaye shi ya mana bayani ya kuka kare da su ne mala'iku, ya dan ƙara mana bayani, sai mu mashi lasifika minti 5 ya mana bayani. Ko a zo ana karanta tatsuniya a ce ai a wata rana Abdulkadir Jelani yana zaune, sai ga wani mala'ika ya zo ya ɗauki ran ɗalibin shi. Sai matar ta zo ta ce alaga ta malam, yanzu nan fa mala'ikan mutuwa zai ɗauki ran ɗalibinka.
Yana ɗagawa a sama sai hango mala'ikan yana tafiya, sai ya bi shi sama. Da ya bi shi sama shikenan, na ji wani dariya a can gefe, irin abin ya fi ƙarfin hankali, ta yara abin ya yi? Sai ya ce bar ran ɗalibina da ka ɗauka. Wallahi wannan fa karatun yana nan a rubuta an yi ba. Shi yasa ba ƙaramin rena wa mutane wayo aka yi. Ya ce a'a, ba zan baka ba, ai ka san Allah ne ya aiko ni. Ya ce wallahi ka bani ko in janyo matsala. Da ya ƙi bashi, sai aka kama kokowa kitikir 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 da mala'ikan mutuwa da shi Abdulkadir Jilani. Can da ya mamaye mala'ikan mutuwa sai ya ɗauka sai ya buga shi da ƙasa. Da aka sai rayukan da aka ɗibo ranar na mutane sai suka gudu suka koma inda suka fito. Da ya je gurin Allah, Allah ya tambaye shi, to kai aka yi? Ya ce Allah ai kafi ni sanin abin da ya faru tsakanina da bawan kawa ne. Ya ce to gashi ka janyo matsala. Ai da ya ce ka bashi ƙwaya ɗayan, da sai ka bashi ƙwaya ɗayan a zauna lafiya. Ai Allah fa ya turo mala'ika a ce a karɓi ran wani, wani ya tare shi ya ƙwace. Wannan karatun fa yana nan a cikin littattafai fa an rubuta fa. Idan ka ce wannan abun ba daidai ba ne, duniya sai ta tashi. Yanzu nan malam yayi magana, Malam Abdullahi ya ce Abdulkadir Jelanin nan mutumin kirki ne, ka karanta littafin shi Al-Ghunya li Talibi Tariqil Haq, zaka gane duk abubuwan nan na ƙarya jingina masa akai, wallahi bai da alaka da su. Mutumin kirki ne, ya karantar da addini tsakaninsa da Allah, ya koma zuwa ga Allah lami lafiya. Da irin wannan karatun in kai kace ba daidai ba ne, sai a ce to baka son zaman lafiya. Yanzu malam mai ahalari ya yi wata magana, ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tasume, farkon abin da ya wajaba akan kowane baligi shine ya gyara imaninsa. Sai alaƙar ka da Allah ta hanyar aƙidar ka ta yi kyau, sannan duk abin da za ka yi na bauta ga Allah zai karɓa. Bari in baka misali yanzu. Idan aka ɗauko wani ƙwararre masanin lissafi, idan aka rubuta ɗaya a gaban ɗaya aka rubuta zirika guda uku, nawa kenan? Ba 1000 ba? Idan aka ƙara wata zira nawa ne? Ba 10,000 ba? To a nemo duk wanda ya fi kowa iya lissafi a garin nan. Idan aka rubuta zirikan guda huɗu, aka rubuta ɗaya, in an tambaye shi zai ce nawa? Ba 10,000 ba? To ku share ɗayan ku bar zirikan, ku tambaye shi ku ce mai nawa ne. A'a, shi a matsayinsa na ƙwararre gidan lissafi, ku ce mai nawa ne. Yanzu duk tarukan waɗannan zirikan suna da amfani? Saboda me? Saboda ba wannan me? To haka in ka tafi lahira aƙidar ka ta lalace, wallahi ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga aikin haji, wannan su ne zirika, wallahi ba za su tasiri ba ba wannan ɗin. Shi yasa malamin alari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf shine me? Sai ka gyara imaninka, sai aqidarka ta yi kyau tukunna, sannan zaka san sallah, zaka san waye, zaka san waye, zaka san waye. Ɗan uwa, kamar yadda nace, ga iska na ga tana ta tada ƙura, an gane faɗakarwa za mu ɗanyi akan mutuwa a taƙaice. Ga lokaci yana tafiya, ga mutuwa kullun daduma take kamar rana. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul ainihin wato Qaf, ya ce waja'a sakaratul maut me?
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Allah ya ce waja'a sakaratul maut bil haqq. Wallahi mutuwa yana zuwa da maye na gaskiya. Mutuwa tana da asakaru maye, sannan tana da azzauku ɗanɗano. Da asakaru na mutuwa da azzauku na mutuwa duk ba su da daɗi. Hadisi ya tabbana na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da ba shi da lafiya, rashin lafiyar ƙarshe, daga nan ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Ta ce inna min ni'amillahi alayya, yana daga cikin ni'imar da Allah ya a gare ni, anna rasulullahi tuwfiya fi baiti wa fi yawmi. Annabi.
Annabi ya rasu a ɗakina a ranar kwanana, wa baina sahari wa nahari, tsakanin ƙirjina da cinyoyina. Ta ce wa kana baina yadayhi rakawatun fiha ma, gaban annabi akwai kwano, akwai ruwa a ciki. Annabi zai ɗibo ruwan ya wanke fuskarsa da ruwan, yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakara, la ilaha illallah inna lil mauti. Ai malatin da Allah ya riga ya ajiye mutuwa, ai ya gama da kowane matsiyaci. In ka ga dama ka bi shi, in ka ga dama kar ka bi shi, akwai ran da za a haɗu. Ko kuwa in ka ga dama ka yi addini, in ka ga dama kar ka yi, akwai ran da za a haɗu. In ka ga dama ka yi sunna, in ka ga dama ka yi bid'a, akwai ran da za a haɗu. In ka ga dama ka yi tauhidi, in ka ga dama ka yi shirka, akwai ran da za a haɗu. Inna rabbaka labil, Ubangiji yana madakata, yana nan yana jiran kowa, ya san akwai ran da za a haɗu. Shi yasa a cikin sunayensa ya zamanto akwai mai alhalimu, wanda yake da haƙurin da yake akwai dauriya a ciki. Ana ganewa? Malamai suka ce waje as-sakaratul maut bil haqq, mutuwa yana zuwa da maye na gaskiya. Wal haqq, gaskiya shine annaka tamutu wallahu hayyul la yamut. Kai zaka mutu, amma Allah subhanahu wata'ala ba zai mutu ba. Waja as-sakaratul maut bil haqq, mutuwa yana zuwa da maye na gaskiya. Wal haqqu annaka tara inda mautika mala'ikatar rahama aw mala'ikatul azab. Gaskiya shine lokacin da zaka mutu, ko mala'ikun rahama su sako, ko mala'ikun azaba su yi me su sako. Eh, an fahimta ai. To ga wata iska nan dai tana ta tada kura, ita kanta iskan nan ba mu san daga ina take ba, amma dai mun san dai daga gurin Allah take, ko kuwa? Waja'a sakaratul maut bil haqq, wal haqq, gaskiya shine an yakuna qabraka rawdatan min riyadil janna aw hufaran min hufarin nira. Kabarinka ya zamanto me dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko dausayi daga ko rami daga cikin ramin wuta. Zalika ma kunta minhu tahid, wannan shine abin da kowa yake mawa, yake magudu. To saboda haka idan mutum ka ga bashi da lafiya ya gudu ya nemi likita, me yasa yake neman likita? Jin tsoron fa in fa bai je ba zai iya me. In ka ga mutum yana jin yunwa ya gudu idan sarfe yana neman abinci, me yasa ke neman abinci? To matsalar ita mutuwar in ta zo ba inda za a tafi ne. Shi yasa malamai suke cewa inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi in kana lil mar'i fi ayyami ta'khir. Likita yana da maganin da zai bare amfani, amma fa idan mutum yana da rago kwanaki a duniya. Hatta idan manta har ayyamu mai rihlatuhu, idan kwanakin da suka cika zaka bar duniya suka yi, to harar tabibu, shi ma likitan sai ya rude. A lokacin duk wata allura sai ta yaudare shi, in ya saka wannan ba za ta yi ba, in ya saka wannan ba za ta yi ba. To ƴan uwa, saboda yanayi na ita wannan iska da nake ta ganin tana ta tada ƙura, ga kuma ainihin wato dama dare ya ja, ina ganin abin da zan faɗa ban kai ƙarshe ba, amma zan yi ƙoƙari watakila in ci burki a nan. An gane? Saboda haka babban abin da nake janyo hankalin mutane zuwa gare shi, dukkan mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya ara masa dama yana da rai, to yi ƙoƙari rayuwar da yake gani dama ce, wallahi wata ran sai an waye gari ba ran. Idan kana matashi, ka yi ƙoƙari a shekarunka na yarinta ka bi Allah, akwai ran da za a waye gari ba yaro ba ne, ka zama wani abu. Duk wani abu da kake ji kana da shi a matsayin dama, wallahi akwai ranar da dama sai ta kubuce. Wannan sunna ce ta Allah ta rayuwa. Allah ka ji kan Malam Aliyu na Mangi, mutumin Zaria, da yake cewa ƴan uwa ku mu bar sakewa, dubi girman annabawa, an kira su zuwa kushewa, wanda wai shi dan dadewa ga zato ba za shi lahira ba, ya ce ya maka mugun hasara, ya bi mummunar dabara, ya bace da rashin basira, she shi zo da dubun lalura ya faɗa ba za su karɓa ba.
Yanzu bayan ana harkar addini ma kowa ya kawo izuri ya ce bai da lokaci. Ya ce saboda akwai mai tike masa hanzarinsa, ta katse tsararrakinsa, jinjiri a cikin uwarsa an kira tilas ya amsa, ta bari bai zauna duniya ba. Ya ce wasu ko da ƙuruce su, wasu ko a kira uwarsu tun tana tsamma ta bar su, wasu ko naƙuda ta karsu awa ba su zauna duniya ba. Ya ce tun kana yaro a tsumma ake faɗar mutuwa ka girma, an mace a gabanka har ma har rashin tsofinka, amma baka shaida ta kana zuwa ba. Ya ce ta taho ta ɗauki sarki. Wa kenan? Ba mutuwa ba? Mai hawa da dubun dawakai ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki ba ta barfan ko mara kwabo ba, ba abin da ya dame ta. Ya ce ta fi komai tsoratarwa, in ta zo ba tsaitsayawa, ɗalibi ko mai ko da ƙoshi ko da yunwa, ɗalibi ko mai sanarwa, ba a san ɗaya wanda ta rage ba. Ya ce gashi ka cutar da kanka, san kuɗi ya sa ka shirka. Yanzu duk sakin layi da mutane suke a ta tsafe-tsafe da waye ba da saboda neman duniya ba ne? Ya ce to da dubun miliyan gare ka, ran da kan mutu sai a kai ka da tufar da ba zai fan bakwai ba. Ya ce ka mace kabari ya karɓa, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka rufe tsutsa ta sharɓa. Duk wanda aka rufe shi a kabari ya yi sati ɗaya, ka je ka sake birno shi ka gani, za ka sha mamaki. Ya ce yanzu me ya fi kyau ka zaɓa in ba farani da nafila ba? Ya ce in tuna maka in ka manta, tun kana ciki kun yi zance kai da rabbil arshi, ka ce za ka bi shi ka ko amince da ibada ta baka musu ba. Ka riƙo wa'adi ga Allah, za ka yi azumi da sallah, hajji, zakka, ga kasala, amma ta tsare ka cikin jahala, baka nemi sani ga maluma ba. Tunda ko baka tashi ka nemi sani ga maluma ba, ba sai ka samu matsala ba a lahira. Da haka ya ce ka ci ka sha kai nishaɗi, kasuwa ta zo da buɗi, cuce-cuce ba a taɗi. Ya ce wanda ya bi na wanga ruɗu, inda ka bi ruɗin duniyan nan, ya ce wala ba zai daraja a lahira ba. Da haka ya ce tun da sauran hankalinka, ya ƙi birnin zuciyarka, nemi tauhidi da sallah, san sa'al walla da wanka tun ba aiko ma mala'ika ba. Da an aiko mala'ika to shikenan magana ta yi, magana ta lalace. In ka gaba ta lalace ba, wallahi aiki mai kyau kai. Shi yasa a Qur'ani da Allah ya tashi sai ya rantse da nau'ikan mala'iku guda biyu. Yace wan nazi'ati me?
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Kaga daga cin wan nazi'ati garqa, wallahi ko baka yi karatu baka san larabci ba, kai daga jin kalman garqa garqa, baka ganin yaro idan zai ja ƙofa ya rufe ta rufewar rashin mutunci, sai ya ja wannan zai garka sannan sai ya doka ƙofa. Daga jin garka, wannan zai me? Garka. Malam, duk ranar da mutum ya sake aka turo masa garka ɗin nan, mala'iku ne fa garka fa, wannan zai me? Ita matsalar rayuwar duniya tana da sauƙi fa. Kai duk abin da ka ga dama, daga ranar da ka zo mutuwa to mala'ikun da aka ga dama kuma za su turo maka. Kuma wallahi duk wanda ya yi abin da ya ga dama, daga ran da ya mutu sai dai a masa abin da aka ga dama kuma. A ba shi yasa malamai suke cewa ba, ajaban laka yabna adam, abin mamaki ya tabbata gare ka kai dan adam, indama tular sanda aka haife ka ka zo duniya, to azzanu fika min ghairi salah. Sai kaga lokacin za a zo a wa mutum kiran sallah a kunnensa a lokacin da ba sallah kuma za a yi masa ba. Wa inda ma ta mutu, idan ka mutu, to salla alayka bidun al'adan, sai a zo kuma a yi maka sallar da ba sai an kira sallah ba kuma. Ba ka ake ba? Ka zo duniya an yi mai an kira sallah a kunnenka a lokacin da ba sallah za a yi maka ba. In ka bar duniya kuma a yi mai a yi maka sallah kuma da ba sai an kira sallah ba. Shine mai laisar garibu yake faɗa cewa wa qaddamuni ila al-mihrab wa ansarafu khalfa al-imam fa salla thumma wadda'ani. A zuwa ajiye ka inda liman yake tsayawa, ga mutane a bayan liman, a yi maka sallah a juya ba. Yace sallau alayya salatan la ruku'a laha.
Za a yi maka wata irin sallar da ko ruku'i babu. Kun san da a nan ƙasar, shi yasa da baka taɓa ganin an yi rafkanuwa ba a sallar jana'iza, saboda an ce duk wanda ya kuskure ya duka ya tun da aka ce duk wanda ya kuskure ya duka shi ma ya tafi. Shi yasa baka taba ganin ba an zo wajen sallar jana'iza an yi Allahu akbar wani ya manta ya ruku, saboda kai shi ma ba yana duka shi kenan yayi me yayi gaba. Indama tula sanda ka zo duniya fa la ta'lamu man alladhi, wato indama tula sanda ka zo duniya la ta'lamu man alladhi akhrajaka min batni ummika, baka san waye fito da kai daga cikin mamaka ba, ko ka sani? To haka sanda ka mutu ba za ka san kuma suwa za su ɗauke ka akan ka faɗa ba su kai ka makabarta, ko ka sani? Baka sani ba. Inda ma tula lokacin da aka haife ka tugassal wa tunazzab. Dan girman Allah a nan gurin wane ne ran da ya zo duniya yana iya makan shi wanka da komai? Ba za ka yi makanka komai ba sai an yi ma. To haka ran da rayuwar ta yanke wallahi ba za ka yi makanka komai kuma sai an ma. Yanzu mutum zai shiga bayi wani ya minti 30, musamman mata, wata da wankan da waye sai ga ta bata awa ɗaya. Wallahi mutum yana mutuwa ba zai iya makan shi komai ba sai an mai. To gassal wa tunazzab aida. Lokacin da ɗan adam ya zo duniya, a wannan lokacin shi yana kuka, amma ‘yan uwa da dangi da abokan arziki sun zagaye shi ana ta murnawa ne ya zo duniya. Sanda za ka batta, to kakka bari abu biyu ya faru. Ya zamanto lokacin da za ka batta ‘yan uwanka suna kanka suna kuka, kai kana dariya kuma. Amma wallahi duk wanda ya saki ya batta ‘yan uwansa na mai kuka, shi ma yana kuka, ya shiga uku, ya yi mai. Ka riga ka samu matsala. Ka batta kai kana kuka, su suna wa? A'a, ka batta su suna kuka, kai kana ma, kai kana dariya, to ka ci riba zaman duniya. Da haka tsarki ya tabbata ga Allah da bayan ɗan adam ya gama rayuwarsa kakaf, kuma a je a sake buɗe ƙasa a kawo shi cikin ta a turmuza shi. Sanda mutum yake cikin cikin babarsa yana wani guri wanda yake yana da kunci ga duhu. Haka Allah ya faɗe shi ya ce fi zulumati sala, ga duhun ciki, ga duhun mahaifa, ga duhun yana ciki. Amma kana mutuwa inda za a sake ɗaukar ka a mayar da ka yafi cikin babaka kuma hatsari. Kabari bai fi ba? Eh? Tun da ka taso a nan garin Wamba, ka dai san alaƙar ɗa da uba ko? Da alaƙar miji dawa. Dan Allah ka taɓa ganin wani ɗa da ya mutu aka je makabarta baban shi ya ce bai yadda ba sai dai abin ne su tare? Ka taɓa gani? Ka taɓa ganin wani miji saboda yana bala'in san matar shi aka je makabarta ta mutu ya ce wallahi bai yadda ba sai dai a rufe ta tare? Ka taɓa gani? To saboda haka akan wannan ne na ga ya kamata in janyo hankali mutane, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu karatun ta natsu, mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da mutane ƴan uwanmu, sannan mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da wa? Da Allah subhanahu wata'ala. Yanzu wasu tsakaninsu da matansu ma idan ka ji irin mu'amalar da ake, abun ba kyau. To shi yasa ita kanta wannan matsalar to za mu zo kanta. Kuma wallahi tallahi musamman idan ka shiga inda ba birane ba, ƙauyuka irin wa'annan, wasu sun ɗauki mu'amala da matan da suka aura kamar mu'amala ce ta bayi matan. Yadda ka san bayan su ne su suka halicce su. Sai a zo a ɗorawa mace abin da Allah da annabi ba su yi mai ba, ba su ɗora mata ba. Haka ake. To saboda haka yana da kyau mu yi ƙoƙari gurin kwatantawa da babban mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka wannan gari na Wamba ina roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa albarka.
Allah ka zaunar da wannan gari lafiya. In akwai sharri a wannan gari, Allah ya fitar da shi. Sharran da bai shigo garin nan ba kuma, kada Allah ya shigo da shi. Domin musulmi yanzu a duniya ba su da babban bala'i kamar shi'anci. To kada Allah ya jarrabi garin nan da bala'in shi'anci. Kuma in Allah ya da ba zai jarrabi garin nan da bala'in shi'anci. Kana kallo yadda da muka yi ta wa'azi, muka ce duk inda shi'a take sun fi goyawa kafirai baya sama da wa musulmi. Shi yasa Ali Makaho da ya waƙa ya waƙa ya ce in ƙarya ne to ai balangana shaida ne. Ko kuwa? To in ƙarya ne abin da muka faɗa yanzu akan Janar Buhari, mutane ba su gani ba yanzu. To saboda haka wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. Saboda yanayin yadda iska take ta tada ƙura, to zan yi ƙoƙari in ci birki in tsaya a nan. Ragowar karatuttuka gobe da asuba akwai karatu a masallaci, akwai ko kuwa kafin sallar Juma'a furi kutuba, akwai kaza, akwai kaza. Goben Allah yadda Malam Ibrahim zai zo ya ƙara ainihin wato sanarwa, shi dakta kenan. Saboda haka abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ya yafe mana. Allah kuma ya sa mu cika da imani da aiki mai kyau. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tunda mun ga yanayin gari yake buɗe ruwa. Eh? Buɗe ruwa? A ƙyale shi.
Abin da ya rage gare ni da kai da.